Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Rashin Mahaifana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. A nan cikin kicin ɗin na fara cin abincin da ban san ko nawa ne ba. Na dai gan shi a kicin ɗin a cikin flask. Sai da na ci rabin makaronin sannan na ji na ƙoshi. Na yi hamdala, na buɗe firij, na ɗauki lemo mai sanyi na sha, na fito. Na shiga ɗaki na inda su Antuwa Risha ke ciki, na yi alwala na tada sallah. Ina nan zaune akan dadduma bayan na idar, kiran wayar Uwar ya shigo min. Ina ɗagawa ya ce, "Husna, kin ci abinci?" "Eh," na bashi amsa. Ina jin idanuna na lumshewa alamar bacci na shirin ɗauka ta. Na ƙarasa kan gado, kafin wani lokaci barci ya yi awon gaba da ni. Ummi da ta shigo ɗakin baki ta riƙe cike da mamakin ganin Rubina ta koma bacci. Ta ce, "O ni Fatima, shi kuma wannan da haka ya zo ko ta ci abincin ma?" Ta juya ta fita daga ɗakin. Sai cikin dare na tashi na yi sallar isha'i na koma barci. Da asuba ma da ƙyar sa'an Risha suka tashi ni na yi sallah. Ranar Monday aka yi sadakar ukun Yaya Yusuf, gaba ɗaya gida muna cikin alhini, ni dai a daddafe na rinka gaisawa da baƙi masu zuwa mana gaisuwa. Gaba ɗaya jikina ko ina ciwo yake yi min kamar wacce aka yi wa duka. Ga barci ina ji, amma hayaniya ta hana ni na kwanta. Lallaɓawa na yi na samu makullin mota a ɗakin Ummi. Na fita da motar babu wanda ya sani, na wuce gidana inda zan samu na yi barci na son raina. Babu wanda ya lura da Rubina bata gidan sai wajen azahar baƙi sun fara raguwa, sannan Ummi ta ankare. Daga zatanta tana ɗaki tana barci. Ta tura Hisham ya dubo mata ko tana ɓangaren Ummu, amma ba ta nan. Hankali ne ya fara tashi sai da security ya ce ya ga fitarta da motar Ummi, sannan hankali ya ɗan fara kwanciya. Aka shiga tunanin to ina ta je har sannan bata dawo ba. Na ci bacci na son raina kuma na huta. Sai wajen ƙarfe 3 sannan na tashi zan yi sallah, na ga kira rututu a wayana. Na kira Ummi da na ga nata yafi yawa. "Kina ina?" Tambayar da ta fara yi min kenan, na gaya mata inda nake ina dariya. Na idar da sallah ina addu'o'i na sai ga Uwair ya shigo gidan. Ya zauna a gefen daddumar yana taɓa jikina, ya ji babu zafi. Ya yi min lallausan murmushi sannan ya ce, "Shi ne kika gudo gidanki kika tada mana hankali ko?" Na ce masa, "To ai bacci na ji sosai shi yasa na taho nan ɗin, hayaniyar can ba za ta bari na yi barci ba. Sa'an sanana ta surutu, yanzu nake shirin tafiya kuma sai ga ka. Yarinya, aikin zo kenan kuma babu zancen komawa." Na yi murmushi kawai ina ɗan yatsa na fuska saboda yunwar da nake ji sosai. Na ce masa, "Yayi miyar yunwa nake ji." Ya miƙe ya naɗe hannun rigar sai ce, "To me zaki ci na dafa miki? Ko kuma ma dai bari na yo miki takeaway sai ya fi sauri." Ya fita ba tare da ya jira na ce komai ba. Mintuna 15 ya dawo min da abinci, na ci sosai duk yanda na so mu koma gida amma ya ƙi. Ya ƙarasa wuninsa sai dare ya ce zai koma gidan Raihana. Na tada balli akan ba zai koma ba. Ai tunda ya mata kwana 3 shikenan ni ina gari. Ai da ƙyar ya lallaɓa ni ya tafi. Bayan sun yi waya da Ummi ya ce a turo min Safna, ‘yar matar da ke wa Ummi aiki, yarinya ce ‘yar shekaru 15. Sanda Uwayar ya koma gida Raihana bata dawo ba. Ya kira ta a waya take faɗa masa ita tana gidan Hajiya a can za ta kwana. Sai da ya mata jan idanu sannan ta dawo gidan. Washe garin da aka yi sadakar bakwai ɗin Yaya Yusuf muka yi shirin komawa Abuja, inda Hajiya ta yi tsalle ta dare sai mun koma Abuja har da Raihana. Shi ma Uwar ya kafe akan ba zai koma da Raihana ba tunda tun farkon auren su ya so ta bi shi. Amma ta ƙi yarda, yanzu kuma dan ya auri wata sun tare a can shine za ta zo ta ce sai ta koma can. Hajiya Umma ta rinka masifa tana zagin Rubina da Ummi, a ganin ta su ne suka zuga Uwar ɗin akan kar ya tafi da Raihana. Rigima ta kai har gaban Baffa inda shi ma ya ce ai Raihanan tun farko ita ce ta zaɓi zaman Kano, don haka sai ta yi ta zama a nan ɗin duk weekend ya dinga zuwa ganin ta. Hukuncin da ya dugunzuma zuciyar Hajiya Umma ta ga ba a yi mata adalci ba, tana gani Uwar da Rubina suka tafi Abuja. Wannan abin ya kuma rura wutar tsanar Rubina a wajen Hajiya Umma. Raihana ta sha kuka sosai kuma ta ci alwashin sai ta ga ƙarshen auren Uwar da Rubina. Ta kira Rahima akan ta zo ta raka ta wajen malamin nan ya sake yi mata aiki. Yayin da Hajiya Laura ke wa Hajiya Umma famfo har ta yarda suka tafi lafiya gidan wani sabon boka da Hajiya Lauran ta yi mai aiki kamar yankan wuƙa. Tafiyar da ta ɗebe su tsawon wuni guda cira mota. Tun ƙarfe 6 na safiya suka tashi a motar hayar da suka yi shatarta zuwa jihar Nasarawa. Ba su suka isa gidan malamin ba sai ƙarfe 10 na dare. Sun sauka a gajiye yayin da barci ke cin idanuwansu, ga yunwa ga gajiyar mota. Boka da ya san daga ina suke tafe da nisan tafiyar da suka yi, ya sa uwar gidansa ta yi musu masauki a ɗakinta. Aka yi musu shimfiɗa suka kwanta barcin gajiya. A ɓangaren takawa kuwa ɗaga wayarsa ya kira lambar Sarauniya Zulfa ya sanar mata ta iske shi a falonsa. Sarauniya Zulfa ta yatsa na fuska tana kallon jakadiyarta da ke zaune a gefenta. Ta daka wa hadimar ta tsawa wacce ke matsa mata ƙafa. Jikin hadimar ta tana karkarwa ta miƙe ta bar wajen. Sarauniya Zulfa ta kalli jakadiya cikin izza da mulki ta ce, "Zan shiga wajen takawa."
Ki kula min da motsin kowa. Ta miƙe yayin da sauran hadiman da ke zaune a gefenta suka yi saurin tashi suka miƙe tsaye, kafin kuma suka risina cikin girmamawa suna faɗin, "Takawar ki lafiya, Sarauniya Zulfa, giwar mai martaba, giwar masarauta." Ta yi wani muskilin murmushi kafin ta wuce gaba, hadimai na take mata baya. Tana isa ƙofar shiga sashen mai martaba, ta yi musu nuni da hannu da su dakata a nan su jira ta ta fito. Ta shiga da sallama kafin ta zube a gabansa cikin ladabi tana gaishe shi. Ya yi murmushi yana kallon amaryar tasa cike da so ya ce, "Wato Sarauniya Zulfa, al'amarin ciwon nan na Sarauniya Rufaida yana bani mamaki. Ciwo sai an yi magani yayi kamar ya tafi, amma sai ya dawo. Ni kam ina ga zan tafi da ita Saudiya a duba min lafiyar kwakwalwarta. Na fara gajiya da wannan maganin da kike karɓo mata." Wani irin zufa ke tsatsafo wa Sarauniya Zulfa yayin da ta yi tsilli-tsilli da idanu tana kallon Takawa. A kallo ɗaya idan kai wa idanunta, tsabar tausayi zaka hango a cikinsu, amma a cikin zuciyarta fargaba ce da zulumi suka cika mata zuciya. Yawun bakinta suka kafe, ta ma kasa cewa komai, sai ƙoƙarin zubar da hawaye da ta fara yi ta ce, "Wayyo ni Allah, yanzu ciwon nan sai da ya koma tashi Takawa bayan tsawon shekarun da ta shafe ba tare da ya tashi ba. Gaskiya ina ganin kam Takawa kawai a fitar ita kamar zai fi, tunda an yi na gargajiyar baya wani ƙarko." "A'a Sarauniya Zulfa, yayi magani mana, ina ga idan ban manta ba shekaru 10 fa kenan da aka yi mata wancan turaren." Zulfa ta numfasa, zuciyar ta falta kaici, ta kuma numfasawa ta ce, "To yanzu dai zan yi magana da Jakadiya Salamatu, ita ke karɓo maganin a can wannan gari a Maroko. In ya so sai a bata guzuri ta tafi ta yi wa mai maganin bayani, amma dai wannan karan fa ina ga sai an je da Rufa." Sarki ya numfasa ya ce, "Ba sai an je da ita ba Zulfa, a dai yi maganin kawai. Kin san taurin kan sarauniyar mu, ba zuwa za ta yi ba. Wannan karan fa har da ikirarin za ta je Najeriya." Zaro idanu sosai Gimbiya Zulfa ta yi, ta miƙe tsaye tana faɗin, "Na barka lafiya Takawa, a huta lafiya, ni bari na koma ciki. Yanzun nan zan wa mai masaukin baƙi magana ta gaya wa Jakadiya Salamatu ta same ni a ɓangare na, za mu yi maganar." Kai kurum ya ɗaga mata, ta ɗan risina alamar girmamawa. Sannan ta fita daga wajen Takawar. Da ƙyar ta iya ƙarasawa ɓangaren ta, tana cikin tashin hankali. Ta zauna a kan lallausar kujerarta tana goge gumi. "Jakadiya, maza maza kira min Jakadiya Salamatu, ki ce yanzun nan ta amsa kira." Da sauri Jakadiya ta fice ta nufi wajen jakadun gidan. Sanda saƙon kiran Jakadiya Zulfa ya iske Jakadiya Salamatu, hankalinta a tashe ta nufo wajenta. Tana taraddadi da zulumin me ta yi ake mata wannan kiran gaggawan. Sanda ta iske Sarauniya Zulfa tana kai kawo, sai hankalinta ya kuma tashi. Ta zube a gabanta tana aika mata gaisuwa. "Jakadiya Salamatu, an yanka ta tashi. Yanzu ina muka dosa? Kin san aikin da bokan tsauni ya yi mana yau ya karye gaba ɗaya. Ina cikin fargaba da tashin hankali, musamman da na ji Your Highness yana faɗin cewa wai Rufaida za ta je Najeriya, sai na ji duk jikina ya yi sanyi. Ni dai Allah ya sa ba watan tonon asiri na ba ne ya kama." Jakadiya ta ɗora hannu a ta ce, "Sarauniya, tonuwar asirinki ko kuwa namu? Mu kam idan wannan magana ta bayyana, ai shi kenan, na san sarki sawa zai yi a yi gunduwa gunduwa da naman jikinmu, kar ma Yarima Nur ya ji labari. Shi dama da bai da ɗigon imani a ransa." Hankalin Sarauniya Zulfa ya kuma tashi, ta shiga cikin matsanancin tashin hankali ta ce, "Jakadiya, maza maza tashi ki bi mota zuwa Mali. Maza maza a kuma karɓo maganin nan, a san yadda za a yi. Na yi wasa da hankalin Takawa, na ce a Maroko ake karɓo maganin. Maza maza shirya ki ɗauki hanyar Ghana. Don Allah Jakadiya, ki fara komawa ta Nijar kai tsaye, kar ki ɗauki hanya, ina tsoron a sa mana idanu a gano gaskiyar mu." "Insha Allah Sarauniya, mu ke da nasara. Masarauta ta Ajmal ce ba Nur ba, insha Allah. Muna raye za mu ga zuwan wannan ranar da mai girma sarki zai naɗa Ajmal a matsayin magajinsa." Sarauniya Zulfa ta yi ƙasaitaccen murmushi sannan ta ce, "Jakadiya, na baki godiya bakwai ladan wannan furuci naki. A taka lafiya sarauniyar sarki, 'yar sarki, jikar sarkin sarakuna. Allah ya ja da ran sarkin Yammawa." Gimbiya Zulfa ta kuma murmusawa tare da gyara zama na ƙasaita. Tana bin Gimbiya Salamatu da ta miƙe da idanu. "Mom, don Allah ki daina wannan kukan nan. Kin san yadda nake jin kukan nan kuwa, har can ƙasan zuciyata fa nake jin sa. Tunda dai Takawa ya ki fahimtar ki, ki bar komai a hannuna. Ni ban maida Najeriya wata abacan ba. Kar ki manta ina da mutane da yawa a can. Zan bincika miki komai, sannan zan fara bincike a hospital ɗin da kika haihu." "Nur, ba za ka gane ba, ni suke wa kallon mara hankali bayan lafiya ta ƙalau. Billahi azim ƙalau nake, amma idan na rantse ba zan yi kafara ba. Wannan yarinyar ‘yata ce, ni na haifi kayata da ciki na, ɗauke min ita aka yi, billahi sace ta aka yi. Ni na yarda mom, ni dai ki taimaki rayuwata ki yi shiru, ko kuma ni na ci gaba da kukan ke ki yi shiru." Gimbiya Rufaida duk da tana cikin kunci da damuwa, amma sai da farcin ɗan nata ya sa ta nishaɗi, ta murmusa.
Sannan ta fara goge hawayen fuskar nata. Ya ce, "Yauwa, ko kefa my mother, har na ji daɗi wallahi." Sarauniya ta kai ganinta ga gefenta inda Sadauki Hamdan ke zaune yana latsa wayarsa. Ɗago idanunsa ya yi, suka yi ido biyu da mahaifiyar tasa, ya sakar mata murmushi, sannan ya maida hankalinsa ga wayarsa da yake dannawa. Yarima Nur ya sa hannu ya zare wayar da Sadauki Hamdan ke latsawa yana zare masa idanu. Da sauri Hamdan ya miƙe yana nuna wa Yarima Nur hannu. "Mom, sa baki Yarima ya bani wayata. Kar na zo na yi abin da ranki zai ɓaci." Sarauniya ta murmusa tana kallon Nur ta ce, "Yarima, ba shi wayarsa. Ka dai san halin Sadauki Hamdan akan danna waya ko? Ban san me yake ji ba idan yana daddanna wayarsa. Amma mom, shikenan sai a bar shi yana danna waya bai da wani aiki? To ka bani kaya ta mana, ni ban san tsautsayin da ya fito da ni ba, har na yi gamo da kai wallahi. Allah ka cika takura, ni dai ka bani wayata." Yarima Nur ya kama kunnen Sadauki Hamdan ya murɗa da ƙarfi, sannan ya ajiye wayar akan kujera ya fice. Sarauniya Rufaida ta bi shi da kallo tana murmushi. Yarima Nur yana fita kai tsaye ya wuce wajen mai martaba. Yayi sa'a bai fita fada ba, har sannan yana hutawa, ya zauna a gefensa bayan ya kwashi gaisuwa, ya jima na ɗan lokaci bai ce komai ba. "Yarima, ya ne, me ke tafe da kai?" "Ran sarki ya daɗe, ina tafe ne akan maganar da Gimbiya Rufaida ta zo maka da ita jiya. Ya mai martaba, ina ganin fa tunda ta kafe akan maganar nan kamar tana da gaskiya ne, ya kamata ka duba wannan al'amari." Sarki ya yi sak yana kallon Yarima Nur, sannan ya numfasa ya ce, "Kai ma kana tare da ita kenan, to yanzu ya kake so a yi? So kake kawai mu je ga iyayen yarinyar mu ce musu wannan 'yar mu ce? Wace kwakwarar shaida muke da ita da za mu tunkare su da wannan maganar? A gaskiya Yarima, a karo na farko ina mai baka haƙuri, ka zo da maganar da ni kaina ba zan iya sanya hannuna a ciki ba." "Haka ne takawa, kana da gaskiya, amma sai nake ganin bincike ya kamata a yi sosai kafin a kai ga yarinyar nan. Kai ma takawa, idan har ka kalli bidiyon nan da kyau, za ka ga asalin kamar da yarinyar nan ke yi da Junaina, ga kuma Antizi. Kama ba hujja ba ce Yarima, ni dai ina ganin mu bar maganar nan kawai, ka ba wa mahaifiyarku haƙuri, sannan ka faɗa mata na ce a bar maganar nan, kuma an tura can Maroko za a samo mata maganin wannan ciwon kamar yadda ake mata a baya." Yarima cike da damuwa ya yi sallama da mahaifinsa ya wuce gidansa. Nasim zaune yake ya dafe kansa da yake jin yana matuƙar sara masa. Nena ta miƙa masa kwaf mai ɗauke da ruwa, sai maganin da ta ɓallar masa ta miƙa masa ya karɓa. Maimakon ya kai maganin bakinsa sai ya riƙe su a hannunsa. "Babana, don Allah ka sha maganin nan mana. Ni ba na jin daɗin ganin ka cikin wannan damuwar. Tunda ka zo garin nan kana cikin damuwa fa, idan ba za ka saki ranka ba, wallahi zan mai da kai can gaban uwar taka wacce ta ja maka damuwar sai ta yi jinyar ka ita." "Nene, ni yanzu ba wannan damuwar ba ce take damuna. Ki yarda kawai ban da lafiya ne, wallahi ba ni da lafiya, kuma aikin doctor ma ya ce ba damuwa ba ce. Kawai zazzaɓin nan ne fa da ciwon kai. Ni fa tunda na ji labarin ɗaurin auren Rubina na haƙura da ita, na yi mata fatan zaman lafiya da mijinta." Nena ta gyara zama tana kallon ɗan yayan nata ta ce, "Idan kuwa har haka ne da gaske, to ga Nimra nan ‘yar ƙanin mahaifinka, ita ma mijinta rasuwa ya yi. Me zai hana ka karɓe ta a ɗaura muku aure da ita?" "Nene, don Allah ku bar batun auren nan. Ita ma mami na gaya mata ta bar nata zaɓin. Ni yanzu babu wani aure a gabana. Mutumin da ke jiran mutuwa yau ko gobe ne me zai yi da wata mata? Inda nake gode wa Allah ma da yasa ina da ‘yar da ko yau na mutu za ku rinƙa ganin ta kuna min addu'a." "Nasim, ba dai za ka daina zancen mutuwar nan ba ko? Sai an ce baka daina son yarinyar nan ba ka ce ba haka ba ne. Ni kam wannan wace irin ya ce da ko lokacin da ka rasa Zara baka shiga damuwa har haka ba?" Nasim ya yi murmushi mai ciwo yana kallon Nena ya ce, "Zara Allah ne ya ɗauke min ita. Rubina kuwa mami ce ta katse mana ƙaunar da muke yi wa junanmu. Kin ga ko ai akwai bambanci ko Nene?" Yana gama faɗin haka ya watsa maganin a bakinsa ya kora da ruwa. Sannan ya miƙe akan kujerar, nan take kuwa bacci ya yi gaba da shi. Nena ta zauna kusa da shi tana ƙare masa kallo cikin tausayawa. Hajiya Umma tunda suka kwanta bacci ba su suka farka ba sai asuba. Shi ma sanyin asuba ne da ya busa ya tashe su. Suka yi alwala sannan suka yi sallar isha'in da ba su yi ba jiya, suka ɗora da sallar asubahi. Sanda za su yi sallah sai da aka fitar da su can nesa da gidan boka, don a cewarsa ba a sallah a wannan gidan. Sai da suka yi suka gama sannan suka dawo suka gana da bokan. Bayan sun sanar masa abin da ke tafe da su, boka ya numfasa sannan ya ce, "Idan har zan gaya muku gaskiya ku yarda, to a yanzu dai ban ga bokan da zai iya yi muku aiki akan yarinyar nan ba. Ba za mu iya yi mata komai ba saboda akwai addu'a sosai a tattare da ita. Ba su yi mata aure ba sai da aka shirya wannan yarinyar sosai. Sannan ita ma tana da addini da yawan askar da karatun Alƙur'ani. To don haka ba zan iya yi mata komai ba gaskiya, sai dai idan tana lokacin al'ada. To abin damuwar kuma shine bincike na ya gano tana ɗauke da juna biyu." A tare Hajiya Umma da Laura suka dafe ƙirji tare da faɗin, "Mun shiga uku, shikenan Don haka zan ba ku haƙuri akan ba zan iya yi muku aiki a kanta ba. A jira ta haihu, zan muku aiki na sosai. Hajiya da Laura haka suka juya gida ba don sun samu abin da suka je nema ba. Ummi kam ta sha tsinuwa saboda sare sun san aikinta ne. Takaici a zuciyar Hajiya kamar ta yi bindiga, tana faɗin Rubina ta zame mata ƙarfan ƙafa. Yayin da Hajiya Laura ke ta ziga ta akan kar ta sarara wa Uwair, lallai ta takura, lallai ta takura ya haɗe Rubina da Raihana a Abuja. Idan ba haka ba, Rubina za ta yi ta tatse shi tana aikowa da Ummi kuɗi. Ai kuwa Hajiya ta hau kan zigar ta zauna daram tana jiran Uwair ya zo weekend ta ga ta inda za ta fara. Kulawa sosai Uwair yake bani tun ban gano ina ɗauke da juna biyu ba har na gano. Ai kuwa na narke masa, na rinka zuba shagwaba ta san raina. Abinci sai wanda na zaɓa zai sa a dafa min. Takanas ya samo mana mai dafa abinci a gidan yayin da Safna ke taya na aikin gida. Na sa ta a makarantar boko da Islamiyya yayin da take dukkan wani abu da ta san za ta yi kafin ta tafi makaranta. Sosai na ƙara ƙiba, na yi haske kamar ka taɓa ni jini ya fito. Shi ma Uwair ya narka uwar ƙiba don shi ma ba baya ba wajen jiki, ga tsayi kuma. Rayuwa dai ta mana daɗi. A duk sanda aka ce yau Friday na rinƙa mita kenan, wani bin har da kuka na. Zan yi kwana 2 ban gan shi ba, shi kuma ya biye min yana ta zolayata, ni kuma ina shagwaɓata. Sosai nake gode wa Ummi, uwa ta gari, bisa zaɓin da ta yi min. Tabbas na so na yi wauta da na auri Aliyu, sai yanzu ne na gano Uwair shine ni, ni kuma ni ce shi. Komai nasa na sani, yayin da ni ma haka. Sanda na zo masa da buƙatar ina son soma aiki, fafur ya fitittike, ba zan kuma wani aiki ba. Na jira a kammala ginin hospital ɗina sai na dinga kulawa da shi. Gaba ɗaya ragamar kulawa da kamfani na ya dawo hannuna. A duk sanda na je Kano mukan zagaya na ga yadda aikin ke tafiya. Kamfanin na kawo min kuɗi sosai, shi yasa nake fantamawa da kuɗi son raina. Yayin da Hajiya Umma ke ganin komai Uwair ne yake yi, hakan yasa ta hau mitar lallai sai ya haɗe mu da Raihana waje ɗaya. Ni da Uwair tip da taya ne ko can baya lokacin da bamu da aure. Baya ɓoye min komai, hakan yasa yanzu ma ya gaya min abin da Hajiya ta ce, na bashi goyon baya, na kuma nuna masa ni dai insha Allah ta wajena ba za a samu wata matsala ba. Raihana yaya take a wajena, zan mata biyayya mu zauna lafiya. Hakika yayi farin ciki sosai. A ɓangaren Umma ko faɗi take, "Uwair, wai yaushe ka zama mai bijirewa umarni na ne? Tun daga sanda ka auri wannan farar yarinyar mai bakar aniya, daga ranar ka daina jin magana ta. Sau nawa ina yi maka magana ka tafi da Raihana Abuja amma ka ƙi." A yi haƙuri Hajiya, ni ba wata mace da za ta saka ni ƙi bin umarninki, kawai na tsaya na ƙara gyara gidana ne yanda mata biyu za su ji daɗin zama. Dama na ce idan na zo za mu tafi tare da ita. Kuma Hajiya, dan dai kawai kin ƙi fahimta ne, amma Rubina ba ta da wata matsala. Ko da na gaya mata ma zan taho da Raihana, murna ta yi sosai wallahi, kuma ta ƙarfafa min gwiwa. Hajiya ta yi guntun murmushi ta ce, "Kai, masha Allah ɗan albarka, abin nan ya yi sosai, na ji daɗi, sai dai ka sani ni ba zan taɓa fahimtar wata aba Rubina ba, ba na son ta tun tana zanin goyo. Ban so ta ba tun tana zanin goyonta, don haka yanzu da ta zama matarka ba shi ne zai sanya na so ta ba. Idan ka ce ba ka son mutum, to fa ba ka son shi ne har duniya ta tashi. Dama ina son yin magana da kai akan Samira, yarinyar nan tana bani tausayi matuƙa. Ta ƙi ta saba da wannan rashin, kullum cikin damuwa take, saboda haka baffanku ya hana ta komawa ga iyayenta. Ya ce ta zauna a nan ta yi ta kaba, gashi ta kabar saura kwanaki kaɗan. Ni da cewa ma na yi, ko dai na gaya wa Mahmud ya taimaka ya aure ta, ko dan saboda yaran, saboda bana so na ga sun tagayyara wallahi." Hajiya ta ƙara shi faɗa, hawaye na zubowa daga idanuwanta. "Gaskiya auren Mahmud ba shine mafita ga rayuwar yaran ba. Insha Allah muna raye, ba za mu taɓa bari yaran Yusuf su shiga damuwa akan wani abu ba. Uwair, kai yaro ne, ba za ka gane ba. Zan yi magana da Mahmud ɗin ya taimaka ya yi min wannan taimakon, ko zuciyata za ta sarara." Uwair ya kau da kai yana murmushin gefen baki ya ce, "To Hajiya, ki yi masa maganar, in ya so sai a ji ta bakinsa, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Ni bari na koma gida, tuni na gaya wa Raihana ta shirya, gobe za mu juya." "To shikenan, Allah ya albarka." Ya amsa da amin, sannan ya sanya hannu a aljihunsa ya zaro bandir na kuɗi ya ajiye mata a gabanta. Nan da nan idanunta suka kawo ƙwalla, ta fara sharewa tana shashshekar kuka ta ce, "Wayyo Allah na, a duk sanda aka bani kyautar kuɗi ba tare da an tambaye ni nawa nake so ba, to ana tuna min da Yusuf ne. Wayyo Allah, na yi rashin da ba zan mai da kamar sa ba." Uwair dai bai ce komai ba, ya miƙe ya mata sallama ya fita. Har ga Allah baya jin yanda a koda yaushe idan ya bawa ummansa kuɗi sai ta yi ƙorafi. Yana so ya ga ranar da zai bawa Hajiya Umma kuɗi ba tare ta yi maganar Yusuf ba. Raihana kuwa tunda Uwair ya gaya mata za ta koma Abuja, ta cika da ɗoki. Yana fita daga gidan ta kira lambar Rahima, da ihun murna take faɗin, "Rahima, wayyo daɗi zai kashe ni. Gobe yanzu muna birnin tarayya ni da Uwair. Gaskiya aikin malam a wannan karan yayi sosai. Na ji daɗi kuma na yi murna.
Zan turo miki da cikon kuɗin da ya ce sai buƙata ta biya sannan zan bashi. Rahima gabanta ne ya faɗi, don har ga Allah babu wani wajen malam da ta je wa Raihana. Ko da ta gaya mata tana son ta gaya wa malam ya mata aiki akan ta koma Abuja, bata ma je gidan malam ɗin ba. Bayan kwana 2 ta kira Raihana ta faɗa mata wai malam ya ce zai yi aikin da uwar da kansa zai buƙaci ta koma. Ta ce malam ya ce a ba da sadakar 50,000, amma a fara ba da 30,000, idan buƙata ta biya sai a cika sauran. Sanda ta tura mata kuɗin ma ita sabgar gabanta ta yi na ankon ƙawarta, dama ba ta da kuɗi, gashi ba ta da aikin yi. Lokacin da suka gama karatu da Raihana, takardunta ba su yi kyau ba, shi yasa take zaune a gida, ga babu tsayayyen saurayi, kowa ya zo ɗan ayi soyayya ne ya tafi, shi yasa take wa Raihana hassada da baƙin ciki, take son ganin bayanta ita ma. Rahima, kin yi shiru. Da sauri Rahima ta lalubo murmushi sannan ta ce, ina ta mamaki ne da al'ajaban aikin malam, abu kamar asiri. Gaskiya zan ƙara ƙaimi ga aikin wannan malamin, abu da sauri sauri haka. Wallahi dai Rahima, ni ma haka na ce, banda ma gobe goben nan za mu tafi, ai da sai na je har gida na yi masa godiya. Da sauri Rahima ta katse Raihana tana faɗin, ai ba ma sai kin je ba, ni zan yi masa godiyar yanzu yanzu, saura kuma in kin je ki rinka saurara ma wannan yarinyar. Na san halin zuciyarki sarai Raihana, yanzu nan sai ki bata fuska ku zauna lafiya. To ki sani ita dai kishiya ba yar a zauna lafiya da ita ba ne, balle ma irin wannan fitsararriyar yarinyar da ta riga ta san dukkan wani sirrinki, tunda dai ta zauna da ke tsawon shekaru. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.